Shi yasa ba batun tauhidi da sunna kawai ba, ya kamata mu'amala na da kyau. Shi yasa kan batun mu'amalan nan ga wani babban mu'amala mai wanda Allah da kansa ya aiko Jibrilu ya gaya da Annabi Muhammad, manzo Allah ya gaya muna wanga ɓangaren ga shi, wanga bayanin da za mu yi shi ya bata zamantakewan mu. Wallahi inda yana nan da magana ya kare. Allah ya aiko Jibrilu lokacin da Ubangiji Allah ke bayanin talaq, bayanin saki, bayanin zaman mace da namiji, ya iya ya kai au imsakun bi ma'rufin au tasri'un bi ihsan. In da zauna a zauna da nagarta, in za rabu kuma a rabu cikin kwanciyar hankali. Rabuwa ba wani abu ba ne, ba wani kazamin dabba ba ne. Anya a zauna lafiya, a rabu kuma lafiya. To wurin zama auren nan, babban mu'amalan da Allah ya fara maganansa, mu'amalan namiji da na mace. Kaga an zauna shekara 1, wani shekara 5, wasu shekara 10, wasu shekara 20, an samu yara, an gama dangi, an hayyafa, shi aka samu matsala. Matsalan da aka samu nan, ya ku bayan Allah, sai saki ya zo. In sakin ya zo, ka yi mamakin maganganun da ke fita bakin mijin, ka yi mamakin wanda ke fita bakin matan. Aibata juna, ana cin mutuncin juna. Shi Allah ce da Annabi Muhammad a gaya ma waɗanda suka yi mu'amala, musamman mata da miji, domin mu zo mu yi sauran bayanin mu'amala. Akwai mu'amala na abokantaka, akwai mu'amala na zamantakewa wurin kasuwa, akwai na masallaci, akwai na tafiya guda, duka akwai mu'amala. Allah ce ku mata da mijin nan, in kun zauna an tube ma juna, wannan ya tube, wancan ta tube, ka bata ta dafa ta baka, ka shiga ta hayyafa, an zauna an shiga, ka ba da asiri ta ba da asiri, ta ga mummuna ka ga mummuna, ka ga kyakkyawa ta ga kyakkyawa. Ranar da kuka rabun, la tansawul fadla bainakum.
Allahu Akbar.
Wala tansawul fadla bainakum. Falala, wani ni'ma bayan Allah da ke tsakaninku, Allah ce kada ku manta da wannan. Wa'insu malama suka ce wala tansawul fadla bainakum. Alfadl, kada ku manta yi ma junanku alkhairi wurin mika falala, kada ku manta yin wannan. Wayansu malama suka ce wala tansawul fadla bainakum, in wani falala ya rasa, ni'ima ya rasa, an yi karamci, ko me faru, ku manta da wannan. Domin abin da ke bata zamantakewa mu, ya ku bayan Allah, mantawa da falala, mantawa da karamci. An zauna tare shekara 1, shekara 2, shekara 4, shekara 10, sai aka samu matsala. Malam, kai mamakin bayan in an samu matsalan, abin da wanda ka samu matsala da shi zai yi da ya bar wuri. Musamman matan aure, sai kaga in tana bayanin mijinta, in tana bayanin mijinta, kai mamaki, kaman zauji la abusu khabarahu in azkuruhu azkur ujurahu wa bujurahu. In tana bayanin mijinta, ka aza wani irin mutum kenan, wani mutum ake maganansa haka, wanda ta yi aure da shi kenan, wanda aka zauna aka hayyafa, ta manta da duk falalan da aka taba mata. Wani ma bayan Allah ba sha rabu ba, ana cikin auren ne, amma malam yana da wuya ka samu mace ta iya ta buɗe baki ta ce ka mijina, zaman mu da muka yin ga kamin kaza, kamin kaza, kamin kaza, kan haka kai Allah ya saka maka da alheri, ina godiya. Ba shi ma sam. In ka ga mace za ta buɗe baki mafi yawa, to an munana mata ne, an munana mata ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na bayani, ya ce barin gaya muku abin da zai sa mata su yawa cikin jahannama shine butulci. Mata na tambaya manzo Allah, wani irin butulci kenan? Da manzo Allah yayi amfani da alkufur. She suna tambaya manzo Allah, wani irin abu kenan? Manzo Allah ya ce butulci wurin zaman aure, butulcin ni'ima, kufranun ni'ima. Lokacin da aka maka ka butulce, to yana sa mata wuta, ba mata kawai ba, hatta maza yana sa wuta. Duk wanda bai san ni'ima ba, duk wanda bai san falala ba, duk wanda bai san karamci ba, to mutumin banza ne cikin zamantakewa. Wanda shi bayan Allah bai kallo she munanawa, muni, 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 ta inda aka munana, ta inda ba yi ba, abin da yake faɗi kenan. In dai zai yi magana bayan Allah, munanawa ne, aibatawa, munanawa, aibatawa. Malam bai son ma a yi bayanin wani falalan da ya shafe shi. Ka yi ma mutum falala ko ka yi ma mutum wani ni'ima bayan Allah, Bai son yayi bayani ma, balantana kan a ce kai wani yayi wanga abin, kai Allah saka mai da alheri. Shede ya aibata ka, ya aibata ka, ya aibata ka, sha ce kai wani yayi wanga abin, to Allah ya tsine. To dan adam ya fi son wannan, ya fi son inda dai zauna kowane abu ka taba mai na falala bai faɗi. Wanda in ka zo ka iske bakinsa na ci, yana ci sosai, yana magana, to bayan Allah, bayan falala 10 da kaman nan ka muna na mai guda, to gudan nan da shi zai ta tafiya. In ya zauna bai zinga ya faɗi, ya zauna bai zinga ya faɗi, ya zauna bai zinga ya faɗi, yana faɗi ana zagin ka, yana faɗi ana zagin ka. To malam, ku ba ku tambaya, wani nan bai taba kyautata maka ba? Dan adam bai son haka nan, shi bai so wanda ake korowan ma ba su so. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala yana gaya muna, la tansawul fadla bainakum, la tansawul fadla bainakum. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kan wanga lamari, kan wanga lamari sai da Annabi Muhammad ya gwada, domin duk wani abin da kuka ga an kawo cikin Alkur'ani ana bayanin wani hali, to manzo Allah ya gwada. In dai hali na ƙwarai ne, wallahi manzo Allah shi ne gaba gaba. Akwai wani bawan Allah, arne ne, mushriki ne, ana kiransa Al-Mut'im ibn Adi. Al-Mut'im ibn Adi mushriki ne, arne ne. Manzo Allah ya je yayi da'awa daga kasan Ta'if. Manzo Allah yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, malam kusan wata guda ko mutum guda manzo Allah bai san ba. Annabi Muhammad yanzu zai dawo Makka. Mutanen Makka suka samu labarin zuwa Annabi Muhammad. Ana fama a tare manzon Allah, ana fama a tare manzon Allah. She manzon Allah ya aika ma Al-Mut'im ibn Adi. Wani riwayan ne labari ya zo ga Al-Mut'im ibn Adi, mushriki ne, yana tare da mutanen Makka. Ya samu labarin za a hana manzon Allah shigowa Makka. Yace a'a, eh, ba akida mu guda ba, mun saba, amma kamar irin su Muhammadu a hana shi shigowa Makka, an muka ƙyale zai zama problem ne. Kaji ya ce irin su Annabi Muhammad in muka ƙyale aka musu irin wangan rashin mutunci, mushiriki fa, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Ali ba, Uthman ba, mushiriki cikin mushirikan Makka. Al-Mut'im ibn Adi ya ce in muka ƙyale aka yi ma manzon Allah wanga rashin mutunci, babban damuwa ne. Bai yi shekira yaransa maza. Malam, malam, aka fita ga takobi, mushrikai na kallo lafiya, ga su Abu Jahal, ga su Umayya, manya manyan arna, hatta danwan baban manzo Allah Abu Lahab yana wurin, amma shi ya kiye ma manzo Allah wani alfarma. Shi Al-Mut'im ibn Adi ya ce ma yaransa maza ku tashi, suka tashi, kowa ya riƙa takobi. Malam, ana riƙe da takobi, shi ma ya riƙa takobi, ya je siya gindin Kaba. Da ya siya gindin Kaba, ya yi irin bori-borin su na mushrikai, ya yi kuwa, ya yi kuwa, ya yi kuwa, ya ce to ga Muhammadu zuwa, zai shigo Makka, ya zo da akida, ni ba ruwana da wannan akidan, ba ni ra'ayin akidan, amma ba Quraishe ne, mutumin Makka. Sai na samu labari wai ba a yadda ya shigo garin da aka haife shi, kasansa. To wallahi wanda ya taba shi ya taba mu. Duk wanda ya taba Muhammadu, ni Al-Mut'im ibn Adi ya taba ni. Shi yasa ina son ku gane, in kuka ga ina yaki, wanda ya taba shi na sauko maka imma da asuba ko da rana ko da yamma. Malam ya bar manzo Allah ya shigo, ga manzo Allah sakiya, Mut'im ibn Adi na gaba, yaran sun kewaye manzo Allah. Manzo Allah na kallo yana mamaki, mushiriki wanda bai yadda da manzancin manzo Allah ba, amma ya san karamci, ya san karamci. Manzo Allah na tunanin wanga abin, manzo Allah na mamaki, Mut'im ibn Adi, yaushe zan rama masa wanga abin da ya mini, yaushe zan rama? Manzo Allah na tunani tun daga wannan ranan nan bayan Allah, wannan shekaran nan har bayan shekara 13 aka zo yaƙin Badar, aka shiga wannan yaƙin nan, aka gwabza malam, ana gama yaki, manzo Allah ya kama arna mushrikan Makka su daidai 70, ga sunan suna daure. Manzo Allah ya ce ku duka she kun biya fidiya, kowa ya biya ransom sannan a bar shi. She manzo Allah ya tara sahabbai, manzo Allah ya shirin, sahabbai suka ce lafiya? Ya ce wallahi, wallahi, law kana al-Mut'im ibn Adiy hayya, law kana al-Mut'im ibn Adiy hayya. Wannan ranar Mut'im ya riga ya mutu, ya mutu mushriki, ya tafi, ya tafi mala, ya mutu mushriki gabanin yaƙin Badar. She manzo Allah ya ce masahabai, ga wanga arnan, ga annatna, wanga mushrikai kazaman mutanen ga, ba mu ƙyale su, she kowa ya biya kuɗi.
Sai manzo Allah ce masa bai, amma wallahi law kana al-Mut'im ibn Adiy ayya thumma kallamani fi haula'in natna, inda al-Mut'im ibn Adi na raye yau kuma yana mushrikin sa kafiri, na kama wanga arnan ga fagen yaki duk da abin da suka mini, yazo ya ce min Muhammadu a bani su, yace da na ɗauki duka na bashi lafiya, yace abin da ya min nan ban mantawa. Mushriki arne. Kai ahli sunna, zan tambaye ka, kana tunawa da falalan dan wanka? Eh, kai mata da miji kuna tuna da falala abinda aka muku? Kaga wallahi an munana da manzon Allah cikin Makka, Abu Jahl ya masa, Umayya ya masa, wannan Adi ibn Abin nan ya masa, wannan ga manya-manyan mushrikai, irin abubuwan da aka mai shekara 13, amma bai tuna da komi ba she alfarman da Almuti ibn Adi ya masa. ولا تنسوا الفضل بينكم، ولا تنسوا الفضل بينكم. Kuma lokacin da Allah zai jarabce ka, bayan an maka falalan, she Allah ya ƙyale lokacin da ya karrama ka, ya ɗaukaka ka, she ya bar ka gani ko ka tuna da falalan ko baka tunawa. Amma lokacin da aka maka da shi ba wani abu ba ne, ana jira ne lokacin kai vulnerable, ga kanan talaka, ga kanan raunan ne, she wannan lokacin na aka maka falala, Allah bai tanka ka, she ya jira ranar da ya ɗaukaka ka ya gani bayan daukakan ka tuna da wani falalan da aka maka ko ba za ka tuna ba. Mutulun butulu. Allah ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum, la in shakartum ala ni'amillah. In za ku ringa godiya kan wani falalan da ake muku, kan wani ni'iman da aka muku, kan wani hannu da aka mika maka, Allah ce wallahi dai kari. Ta sa duk wanda kaga Allah na masa kari, Ubangiji Allah na sa albarka, yana tunawa da falala, yana tunawa da karamomi, yana tunawa da ni'imomi da mutane suka masa. Abinda Allah ke nema tsakanin mu kenan don zamantakewa yayi kyau. Yanzu aka bayan Allah akwai wani kiyayyen shekara 10 don wani yayi wani alheri, an munana masa da alheri. Alheri yayi amma aka musanya masa da wani mugun aiki, aka musanya masa da butulci. Wannan kiyayyen na cikin zukatansa. Muna zaune, in kamin ban tunawa, in na maka, in kamini ni ban tunawa, kai ma na maka baka tunawa. Abu guda muke tunawa, mugun aiki kawai. Inda ka muna namuna shi kurum muke tunawa. Yana da wuya ƙwarai bayan Allah, ba mu tunawa da alkhairi sam. She mu bar alkhairi, mu bar alkhairi, mu bar alkhairi. Ran da aka muna namuna so guda, to mu yi bayanin wannan abin nan shekara 30 ba mu kare ba. Ka ga ma kowa yanzu ka ce kai ba wani alheri guda da aka maka. Allah ce la tansawul fadla bainakum. Annabi.